Littafin da Mama ta rubuta, ni Sani nake karanta muku. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya a littafi na 7 daidai inda aka ce kuma itace tun yana ɗanye ake tankwara shi, in ya bushe sai dai ya karye. Allah ya sa mu gane. Masu sauraron mu, kafin mu ɗaura, muna roƙon ku danna mana subscribe a tashar mu ta MD Asnanic da Najma TV. Aisha Humaira, littafi na 8. Kwanci tashi. Kwanci tashi a tsarin mai rai, haka rayuwa ta ci gaba da gudana a wannan gidan. Yau daɗi, gobe aka tsini shi. Sai dai godiya gurin Ubangiji wata rana. Sai dai godiya wurin Ubangiji. Wata rana wani abokin Abba, Dr. Abdulrazak, ya kawo ma Abba ziyara. Sai dai ya yi rashin sa'a, domin kuwa Abba ya fita. Aisha ce ta je ta sanar mashi cewa Abba ya fita. Dr. Abdulrazak ya yaba da natsuwa Aisha sosai, domin har maganar ta yi ma Abba. Na Abba ya yi mashi takaitaccen bayani akan Aisha ta gama karatu amma ba ta samu nasarar ci gaba ba saboda takardunta da basu yi kyau ba. Ya tausaya mata matuƙa, inda ya nuna zai sanya ta cikin 'yan scholarship zuwa London, domin yana aiki ne a UNICEF. Khadija na jin labarin na hankalinta ya tashi, hassada na cin zuciyarta. Nan take ta bazama neman mafita. Cikin sa'a kuwa ranar da Dr. Abdulrazak ya zo kawo ma Aisha takardu ta ciki, a ranar Khadija ta samu nasarar keɓewa da shi. Bata sha wata wahalar samu kanshi ba, kasancewar shi ɗan hannu. Bayan tafiyar ta ne yake sanar da Aisha babu wannan magana ta tafiya. Zuciyar Aisha ta karye. A hankali ta ce mishi, "Allah ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi." A hankali Aisha ta sunkuya ta ɗauki tire ɗin abincin da ta kawo masa, ta juya za ta fita daga ɗakin, sai kuma ta ji ta kasa fita. Ta ajiye tiren ta kifa kanta akan kujera. Ta rinƙa rera kuka. Menene laifinta a duniya? Me ta wa mutane suka tsane ta, ba sa son ta? Ita ba ita ta halicci kanta ba. Da a ce sanda za a halicce ta an ba ta zaɓi, da sai ta zaɓi siffar da ta kowace kyau a cikin mata, amma ita ma kawai haka ta ganta, saboda haka Allah yake so ya ganta, kuma ta san wannan shine babbar jarrabawar ta a duniya. Sai da ta gama kukanta ta rarrashi kanta, sannan ta goge fuskar ta, ta ɗauki abincin ta koma da shi cikin gida. A falo ta tarar da Abba da Umma suna kira. Abba yana jin shigo sai kwalla masa kira. Ta shiga ta durƙusa. Daga can nesa ya ce, "Ba dai har ya tafi, har kun gama cike takardun?" Ta sunkuyar da kanta ce, "Ya tafi Abba tun ɗazu. Ya ce an fasa maganar tafiyar ta, ya ce zai kira ka a waya yi maka bayani." Abba ya miƙe tsaye da sauri sai, "Ban gane me kike cewa ba, an fasa kamar ya? Bayan na ga takardun a hannunsa da sunan ki a ciki, kuma ki ce ma an fasa?" Bata ba shi amsa ba, sai hawaye yake zuba idon ta. Yana ganin ta fara kuka ce, "Me kai masa? Wani abin kai masa ko? Yarinyar banza, yarinyar wofi, ana ƙoƙarin a rufa miki asiri, ke kuma babu abin da ke so irin ki tona wa kanki asiri." Umma ta ce, "Aisha, me ya faru?" Aisha ta ce, "Wallahi Umma, babu abin da ne masa." Abba ya juya gurin Umma ya ce, "Ai ko menene dai masa, na san da haɗin bakin ki, ke ce zaki shirya mata abin da za ta saboda a fasa tafiya. Dama tun farko aikin nuna ba kya so. Bara in kira shi a waya in ji gaskiya abin da ya faru. Idan abin da zan iya ba da haƙuri ne sai in bayar, tunda ku ba abin da kuke so irin ku zubar min da mutunci na." Ya ɗauki wayar sai yana bambami ya fita. Suna nan a zaune sai ga Khadija ta shigo. Ga mamakin Aisha sai ta ga babu alamar kwalliya a jikinta, wanda bai sani ba ma zai iya ɗauka daga bacci ta tashi. Tana shigowa Umma ta fara yi mata sannu, tana amsa, sannan ta zauna take tambayar Aisha, "Lafiya na ga kina kuka?" Aisha dan haushi ko kallon ta bata yi ba. Suna na a zaune Abu ya sake dawowa. Tun daga tsakar gida ya fara magana, amma wannan mutumin akwai ɗan rainin hankali. Shi ke dan ya ga mu ba masu dukiya ba ne sai ya ɗauka wulaƙantattu ne mu. Yana shigowa Umma ta gyara zama ta ce, "Me ya ce?" Ya ce wai dan rainin hankali wai ya fasa ɗaukan Aisha, wai ta yi ƙanƙanta, sai dai a bashi Khadija. Da sauri Umma ta ce, "Wace Khadija? Ba dai wannan ba?" Ya ce, "Ita mana yake nufi. In shekaru ne ai Aisha shekara 2 ta ba Khadija. Ko dan ya ganta kamar kazan mayu shine zai ɗauka yarinya ce. Ni ko daga Dawanau aka sako ni ai ba zan bar Khadija ta tafi ƙasar waje karatu ba. Yarinyar da makarantar je kaka dama sai haƙura ne na cire ta na bar ta a gida ina kallon ta, ballantana a ce in tura ta wata uwa duniya karatu." Da sauri Khadija ta sauko da kan kujera ta durƙusa a gaban Abba na, "Na tuba, na ba Allah, dan Allah ka bar ni in ji. Wallahi Abba zan nutsu in yi karatu. Duk abin da nake a da na daina shi yanzu." Ya harare ta ce, "Ai kin riga kin sha na warke Khadija, babu inda zaki ɗaga ki bar ƙasar nan sai dai inda mijinki. Na ce masa in zai ɗauki Aisha to, amma in ba zai ɗauke ta ba to man haƙura kala." Khadija har da kukanta. Umma ta ce, "Kai daidai Alhaji, to ni abin mamaki ma ina ya ga Khadija. Aisha, ko ki masa magana ta ne?" Aisha ta ce, "Ta je gurin su ai." Da sauri Khadija ta ce, "Na ta kai masa abinci ne." Aisha ta juya ta kalli Khadija tana mamaki ta take iya yin ƙarya kanta sai ba tare da tsoro ko inda inda. Da daddare Nura ya kira Aisha wa ce, "So how did you go? Yaushe ne tafiyar?" Ta ce, Babu tafiya Nura, it's over before it even begins. Sannan ta bashi labarin duk abin da ya faru. Bata ɓoye masa komai ba na daga makircin Khadija har ta gama bai katse ta ba, sai da ya tabbatar ta gama sannan ya ce, "Kin san abin da nake tunani? I think all this is for the best." Dama ni sam hankali na bai kwanta da tafiyar nan take ba. You are a good person. Tun da ka ga baki samu wannan abin ba, then it's not Allah to choose for you. Yanzu ki tsaye da hankalinki, ki yi ƙoƙari ki sake rubuta exam ɗinki, sai ki yi apply medicine ɗin da kike so ana. I'm sure you can do it. Ta ji daɗin maganarsa, don haka ta yi masa godiya suka yi sallama. Wasa wasa magana ta wuce, babu Dr. Abdulrazak, babu labarinsa. A lokacin ne kuma aka yi zaɓen siyasa inda jam'iyyar su Abba ta faɗi, wanda ya saka sosai samun sa ya ja baya, kuɗi suka yi masa ƙaranci a hannunsa. Dan ma Allah ya sa bayan harkar siyasa yana yin teaching, wanda a yanzu shi ya zamo rufin asirin su baki ɗaya. Aisha ta ci gaba da aikin ta kuma tana samun alkhairai sosai. Duk kuɗin da ta samu kuma Abba take kawo, shi kuma yana ajiye mata. Nura ne ya taimaka mata wajen registration ɗin NECO da JAMB, ya kuma sai mata past question and answer. Ya ba ta kyauta, ita kuma ta dage da karanta saboda ta kwana biyu ba ta zuwa makaranta, duk ta manta wasu abubuwan. Ana cikin haka aka yi hutun 'yan jami'a. Ranar da aka yi hutun suna zaune a gidan Umma tana yi mata kitso, sai ga Khadija ta dawo daga satar fitar da ta yi da leda a hannunta. Sai sauri ta shiga ɗakin ta ɓoye, sannan ta shigo falo ta tsaya tana kallon gashin Aisha da ake kitso. Ta ce, "Wai shi kai gashi ne ban sani ba." Umma ta ɗago tana kallon ta ce, "Babu sallama za ki shigo mana?" Ta ce, "Na yi ba ku ji ba." Ta zauna tana kallon kitson ta ce, "Ni dai ban san sadda Aisha ta yi wannan gashin ba." Umma ta ce, "Lokacin da ke iya yin relaxer, steaming, stretching da sauransu." Lokacin ita kuma ta haɗa man alayyadi, man kwakwa, man zaitun da man kaɗanya nake mata kitso. Kuma duk sati. Ke kuwa shugaban da in ga kitso akan gashi na yanzu gashin ta ya kamo na kuma a ido ma ya fi naki kyau. Na yanzu da zan kama naki in ce zan yi miki kitso duk kakkaryewa zai saboda chemicals da ake lafta masa kullum. Khadija ta ce, "Gaskiya? To in haka ne ni ma a haɗa min man in nake shafawa." Aisha ta ce, "Waye zai haɗa miki? Ke za ki haɗa kayanki da kanki." Suna zaune suna hira gashi Abba ya shigo, ya tsaya a bakin ƙofa ce, "Kullum sai dai ki saka yara a gaba ku yi ta ɓarin baki, ba za ki ke musu magana aure ba, kin fi so ki yi ta ganin su a gaban ki." Umma ta yi masa da zuwa, bai amsa bai shigo ya zauna. Khadija ta tashi kawo masa ruwa, yana sha yana kallon sa ya ce, "Kun san ku lokacin ku yayi, time ɗin da na baku na fitar da miji ya cika. To in kun manta in tuna muku, in uwar ku bata gaji da ganin ku ba ni na gaji. Kowace ta fito da miji in yi mata aure, kwaye karatun a gidajen ku." Khadija ta fara magana cikin shagwaba ta ce, "Haba abba na, dan Allah ka bar mu mana mu samu a hankali. Yanzu ni fa ko shekara 20 bai yi ba, kawai sai a yi ma aure kuma." Yi mata gaskiya ce, "Ƙane ki baki isa aure ba amma kin isa tara samari ko? Ina sane da ke ba na hana ki fita zancen nan, amma kullum sai kin fita. To maganin ki zan duk wanda na kuma ganin tare da shi zan ce masa ya fito." Ya ji ana kallon Aisha suna haɗa ido, ta sun da kai ƙasa ya ce, "Ke kuma ustazu ya ƙarya, kina faman yawo da na ƙafa, waye zai ganki balantana ce na son ki? Sai an yi magana ki sun da kai kamar munafuka. In an yi magana aure ki ce baki da saurayi. You are not getting any younger." Da sauri Khadija ta ce, "Abba, tana da saurayi ba yanzu, sunan sa Nura, ina jin sa suna waya da shi a ɗaki." Da sauri ita ma Aisha ta ce, "La, ba fa saurayi na ba ne ba, kawai dai muna gaisa ne, he is my friend." Abba ya ce, "Munafiki ne shi ma kenan. In bana munafunci ina na taɓa ganin friendship tsakanin mace da namiji? In yana son ki kawai yana son ki, in baya son ki baya son ki." Umma dai bata saka musu baki ba har ta gama wa Aisha kitson ta, ta ɗaura ɗan kwalinta ta zauna kusa da Khadija. Khadija ta ce, "Abba, ka ga shawara, mu dai kaga ba barin mu fita waje kake ba, muna gida kamar matan kullum. Da za ka bar mu mu je Kano gurin dangin Umma mu dan kwana biyu, maybe mazajen namu suna Kano." Abba ya ce, "Kuma kin kawo shawara fa, amma na san dabarar ki, kafar yawo ke son ki samu ku." Umma ta ce, "Wallahi kuwa da za ka bar su da na ji daɗi, su je su dan gaisa da mutane dan yawanci ba a san su ba. Ni ba ma samun mijin ba, zumuncin nake so. Miji kam in lokacin samun sa ko a ina yake zai zo da kansa." Abba ya ce, "To shikenan, kun ci nasara. Sati mai zuwa ina sa ran wasu ƴan kuɗaɗe, in na samu sai ku tafi sati 2 a can sai ku dawo. Gidan Bilkisu za ku sauka, daga nan sai kuke zuwa sauran gidajen kuna gaishe su, kuna dawowa gidanta kuna kwana." Hatta Aisha ta ji daɗin wannan magana dan ita aran ta fi son dangin ummata akan na abbanta, tunda su sun fi janta a jiki, ba sa kyamata. Dangin Abba wanda yake duk farare ne kyawawa irin Khadija, in ta shiga cikin sai ta zama kamar irin tsuntuwa. Sai da lokacin tafiyar ya zo kuma sannan ta ji ba ta son tafiyar. Umma da kanta ta taya ta haɗa kayan su, kowa ɗan ƙaramin akwati da kuma jaka. Tana yi tana musu nasiha musamman akan kamun kai da kuma na rayuwa in general. Sai Aisha ta ji ba ta son tafiyar ta bar Umma, ita ce babbar ƙawarta duk duniya, da ita kaɗai take iya zama.
Hira tun tana yarinya, sai yanzu da ta samu Nura ta ce, "Umma, ni ina ganin na fasa tafiyar nan ma, gwara Khadija ta ce ita kaɗai." Umma ta riƙe baki tana kallon ta ce, "Saboda?" Ta ce, "Umma, in muka tafi sai ke kaɗai zaki zauna, waye zai ke ta ki aiki?" Umma ta ce, "Aikin hannu ne da sai an ta dama dan kina yi min ne ya saka nake zama in miƙe ƙafa. In kun tafi daga ni sai baba, babu wani aiki da zai min yawa." Aisha ta sake cewa, "Kin san Abba ba zama yake a gida ba, in mun tafi sai ke kaɗai zaki zama." Umma ta ce, "Ai gwara in koyi zama ni kaɗai ɗin, in kun yi aure ai dole in zauna ni kaɗai." Sai kuma Aisha ta ji kunya ta sunkuyar da kanta. Khadija ta ce, "Ni Aisha, wannan makalewa Umma da ke, ai wani sai ya ɗauka ke ce auta. Ni kullum gan nake kamar Umma ta fi son ki a kaina." Umma ta riƙo hannunta ta ce, "Haba Shalilan Abba, duk ina son ku gaba ki ɗayan, kuma bana jin daɗi idan na ga kuna samun matsala. Ku kaɗai Allah ya ba mu, don haka bayan mu duk duniya ba ku da wanda ya fi junan ku. Buri na kullum da addu'a ta shine Allah haɗa min kanku. So nake ko bayan raina ku zama tamkar tsintsiya maɗaurin kiɗa. Ku rinƙa yi wa junan ku nasiha, kar ku bari wani mutum ko wani abin duniya shiga tsakanin ku. Buri na shine ku ba wa mara kunya." Khadija ta miƙe tana ta, "Umma, yanzu kai daga za mu tafi Kano sai ki fara zancen bayan rai. Ni ba na son in ga ana ta nasiha nasiha nan, duk sai in ji hankali na tashi. Bara in je in karɓo takalmina a gidan su shi ma." Ta juya ta yi tafiya ta. Umma ta bayan ta da kallo, sannan ta juyo kan Aisha da take zaune kanta a sunkuye, ta dafa ta ce, "Aisha, na san kina haƙuri da ƙanwarki. Ina roƙon ki ki ƙara haƙuri da ita, ki ta yi mata nasiha, ko da kuwa ba za ta zauna ta saurara ba, ba dole za ta ji wani abu. Kuma ki yi mata addu'a, kar ki ba ta goyon baya akan abubuwan da take, ki kula da ita dan Allah, ko da bayan raina ne. Yanzu zuwan da za ku Kano, na san za ta yi ta yi miki abubuwan da za su ɓata miki rai. Za ta yi hakan dan ki rabu da ita, abin da ranta ke so. Dan Allah Aisha, kar ki rabu da ita. Komai ɗacin gaskiya ki gaya mata ita. Duk abin da za ta yi wanda ba daidai ba, ki yi ƙoƙarin hana. In kin yi ƙoƙarin ki ta ki daina, ki kira ni a waya ki gaya min. Kar ki ce za ki ɓoye mana saboda kan ranmu ya ɓata. Rashin sanin sai ya ɓata mana rai akan sanin. Kuma ina so ku zama masu riƙe sirrin juna, kar ku ke gaya kowa abin da ke tsakanin ku sai mu iyayen ku, don wasu ƙoƙari za su hura wuta a tsakanin ku, ba wai su kashe. Aisha dai sai gyaɗa kai take. Sai da aka yi sallah azhar sannan Abba ya ce su zo ya kai su tasha. Sai da lokacin sannan jikin Umma ya sai kamar za ta hana su tafiya. Khadija sai ɗauki take. Aisha ko da za a ce an ba su tafiya, da sai ta kowa murna. Suna fitar da kayan su mota, Khadija ta shige gaba ta yi zaman tana tauna cingam. Aisha kuwa koma ta yi ta tsaya a ƙofar gida kawai, sai kuma ta rasa me za ta, sai ta tafi da gudu ta runguma Umma tana hawaye. Ta ma Umma sai hawaye na Abba ya fito yana kallon sai ya ce, "Ji wani sakarci kuma, to nune kike so ta baki Aisha ko mene? Dan Allah wuce mu je, kar dare ya muku a hanya, wannan har hanyar ba kyau ne da ita sosai ba." A haka dai Aisha ta cika Umma kamar ba su so ta tafi mota. Khadija kuwa daga motar ta ɗaga wa Umma hannu suka tafi. Suna zuwa tasha, Abba ya fito da kuɗi 10,000 ya ba wa Khadija ya ce, "Unguwar na riƙe muku, don wannan ya ta tana can tana ƙauyanci, sai ta zubar da kuɗin ma ba ta sani ba. Ya ishe kuɗin motar zuwa da dawowa da kuma kuɗin zirga-zirgar da za ku ke yi a cikin gari. Ban da isasshen kuɗi ne, shi yasa ban ba ku wanda za ku yi tsaraba in za ku dawo ba." Aisha ta ce, "Wannan ma isa Abba, mun gode, Allah ya ƙara buɗe." Khadija ma ta yi masa godiya, sannan suka fita suka shiga mota. Ƙarfe 5 motar ta sauka a tashar Kano Line. Suka sauka, Khadija ta biya kuɗi ta mayar da sauran jaka. Suka jawo akwatunan suka fito waje da niyyar hawa a daidaita zuwa Mandawari gidan Anti. Ba su daɗe a tsaye ba wata mota ta tsaya a gaban. Kallo ɗaya Aisha ta yi wa na cikin motar ta ja ba. Saurayi mai irin masu ji da naira ɗin ya leƙo da kansa taga ya ce, "Please yan mata, ina za ku je ne haka?" Khadija ta washe baki ta ce, "Mandawari za mu je, wala abin hawa muke nema." Ce, "Gashi to kun samu. Kyakkyawar budurwa irin ki ake kamata a ce kina tsaya a ranar bayan akwai samari irin mu a duniya." Ta jiya irin ta ce, "Allah ko?" Ya ce, "Sosai ma, menene amfanin mu wanda ya wuce mu faranta muku?" Ta jiya tana kallon Khadija ta ce, "Kin Aisha, kin ga mun samu mota ma mun huta da hawa na tafi." Aisha ta riƙe hannunta ta ce, "Khadija, da ganin mutum sai kawai mu shiga motar fa, for all we know zai iya zama ɗan yankan kai ko kidnappers ko worse." Khadija ta ɓata ta cikin ga in ba ya ki shiga baki wahala ya sama, ni kam ina ganin ba zan ƙyale ba. Ba tare da wata kalma ba ta buɗe gaban mota ta shige. Mutum ya ce, "Kanwar ta kika ko ba guri ɗaya za ku je ba?" Khadija tana kallon Aisha ta ce, "Ba ƴar uwata bace ba, dama haɗo ni aka yi da ita saboda ta tare ma a hawa. Tunda na samu yanzu ita koma za ta yi." Ja mota suka tafi suka bar Aisha a gurin. Aisha ta ji zafin magana Khadija sosai, sai da ta tare mai adaidaita sannan ta fahimci Khadija ta bar mata kayan ta, jakar hannu kawai ta ɗauka.
Sannan kuma ta tafi da kuɗin motar da Abba ya ba su. Allah ya taimake ta ma tana da sauran canji a jakarta. Da murna Anti Bilkisu ta tare ta, dama ta san da zuwa. Tana tambayar ta ina Khadija, ta bata labarin duk abin da ya faru. Ai kuwa Anti ta ce Khadija za ta zo ta same ta. Sai da Aisha ta yi sallah ta ci abinci, sannan suka zauna hira da shagaru. Anti Bilkisu ‘'ya'yanta uku, mace ɗaya wacce take boarding school, sai maza guda biyu da suka yi kandi. Babban Hafiz yana karatu a Legal ta nan Kano, ƙaramin kuma Aminu bai samu makaranta ba tukuna, yana da bin baban kasuwar Kwari, inda suke da shagon atamfofi. Babu laifi gidan Anti Bilki suna da rufin asirin su daidai gwargwado. Khadija bata dawo gida ba sai bayan sallar magariba, sai ga ta niki niki da kaya, kazar Yahuza da fruit da dress. Aiko bata ji da daɗi ba a gurin Anti Bilki, sai da ta wanke ta tas kuma ta ce babu wanda zai ci abin da ta zo da shi. Haka ta zauna su kayanta ita, sai Aminu da ya zo daga baya ta. List Anti Bilki ta rubuta musu na wuraren da za su je ziyara, yadda zai zamto kullum da akwai inda za su je har su tafi gida. Ranar farko sun yi wanka sun ci suna shirya, Anti Bilki tana zaune tana kallon su. Aisha ta ji ta duka ta ji ta duka takura, don haka ta ɗauki kayan sakawa ta tafi toilet ta saka. Tana fitowa ta saka hijab ɗinta ta zauna ta ce na gama. An ta bi ta da kallo ta ce kin gama me? Ta ce shirya. Dariya sosai Anti Bilki ce tana kallon da fuskar Aisha take mai da yadda ta yi ɗaura ɗan kwali kamar kullum magan. Ta ce wai kina nufin haka zaki fita? Ita Aisha bata gane menene abin dariya. Khadija ma ta juyo ta kalli ɗaya dariya ta ci gaba da sha foundation ɗinta. A dole Anti Bilkisu ta saka Khadija ta yi wa Aisha kwalliya har da su jan baki da jagira aka yi mata. Ita dai Aisha kamar za ta yi ƙoƙarin take in ta yi kwalliya mutane dariya za su yi mata. Ana gama kwalliya Anti Bilki ta ce ta tashi ta gani, ta ƙare mata kallo daga sama zuwa ƙasa na ta ce wannan wani irin ɗinki ne aka yi miki kamar buhu, waye ya miki? Aisha ta ce ƙawar Umma ce take min ɗinki dama. Khadija ta yi dariya ta ce tun a zamanin jahiliya ne dai na yarda ana kai min ɗinki na tare da na ni karɓar na nake in kai shago ai min ɗinki na mai kyau. An ta ce yanzu har ita Rabi'a irin wannan ɗinkin ake mata, to ba dole baban ku yake gaya mata magana sarransa ba. Kalli yadda aka tashi aka ɗinka miki faful ɗin atamfa, ya za a ɗinka wa baƙar mace faful ɗin atamfa, ke kuma babu ruwanki aka ke sakawa. To ni kan ba a gidan nan ba, bara in ɗauko miki kayan Zara ki saka, waɗannan kayan naki duk sai na hau keke na gyara miki. Sai dai Aisha bata ce komai ba, dan ita sosai take jin daɗin kayanta, ko babu komai ba sa bayyana tsiraici. Tana kuma suna ƙara mata girman jiki. An tana bata wani material light blue da pink ɗin flowers. Ta ɗauka za su koma toilet, an ta ce ta saka a gabanta. Daga nan Khadija ta kama dariya, an ta kore ta falo. Aisha dai kamar za ta nutsa haka ta fara cire kayanta, sai da ta gama za ta saka riga sannan ta ce I know it, dama sai da na yi zargin ba kya saka brazier, shi yasa ke ta fama da hijab kullum kamar matan lima. Aisha dai kunyar duniya ta ishe ta kamar za ta nutse a wurin. An ta saka ta gaba da faɗa, yanzu ke baiwa Allah haka ke zama dama, ko an yi miki rigar mai shop ta ya za a yi za ta yi miki daidai in baki saka bra ba, dan baki da su irin na Khadija shikenan sai wulaƙanta su. Ai bra ake siya mai soso a saka, shikenan sai ki rasu kamar sauran mata. Ita kam Aisha jin ta kawai take, ita a gurin duk wannan cikon bashi da amfani, kawai in kana da shi kana da shi, in baka da shi baka da shi. A dole aka bata sai Zara aka ce ta saka. Ga mamakin ta da ta saka din sai ta ga ta yi mata daidai, ashe dai raina kanta take ko dan tana ganin na Khadija ne. Ta zo saka kayan kuma sai suke ɗin ya ƙi sakuwa, sai da anti ta hau kekenta ta ɗan buɗa mata shi sannan ya shiga. Duk da haka kuma ya kama ta sosai. Ashe dai ramar tata ba duk jikin ba ne ba, ashe dai ita ma tana da hips ɗin nan, duk da dai ba su kai na Khadija ba, amma tana da su. Da sha'awa an take kallon ta ce yanzu ya ka ganki? Ta jiya tana kallon kanta a madubi sai ta ji duk kunya ta kama ta, sai kuma ta yi sauri ta tuna wa kanta cewa wannan kyan da ta ga ta yi duk na kwalliya ne. Daga Khadija har Aisha sosai suke enjoying Kano, kullum za su ta su je gidan ƴan uwansu Umma suna a ta, amma kuma kullum sai Khadija ta ƙirƙiri zuwa gidan ƙawa, don haka da sun je za ta fita sai la'asar za ta dawo sannan su koma gidan Anti Bilki tare. Aisha kullum sai ta yi wa Khadija faɗa amma san ba ta ji, don haka kusan kullum sai sun faɗa a hanya. Kullum a mota ake dawo da Khadija daga gidan su da ta kira na ƙawayenta, wanda hakan ba ƙaramin ƙona ran Aisha yake. Wani lokacin sai ta yi niyyar ta ga Anti abin da yake faruwa, amma in ta tuna nasihar Umma akan kar ta bari wani ya ji sirrin su, sai su da suka haife su, sai ta fasa faɗa. Ranar da suka kwana 10 a Kano, ranar sun je gidan ƴan uwansu kamar yadda suka saba. Ba su daɗe a can ba aka kira Khadija a waje musu sallama, ta ce da akwai gidan ƙawarta a nan bayan layi za ta je. Tana kallon hararar da Aisha take yi mata amma ta yi tafiya ta kamar kullum. In dai Khadija ta fita Aisha ta yi ta zagaye kenan, ta kasa natsuwa, tana so ta ga wanda zai dawo da ita. Ta haka mahaifinta ta leƙa waje, abinda ta gani shi ya ɗaure mata kai. Khadija ce ta zaune a mota, amma wannan ba shi ya ba Aisha mamaki ba, wanda suke tare da Aisha shine ya ba ta mamaki, har sai da ta ƙara.
Matsa sosai don ta tabbatar da shi ne. Kallo ɗaya mata ya ɗauka kai Dr. Abdulrazak. Ganin ina Aisha bai sa Khadija ta su ba sai da ta gama abin da take dan kanta. Aisha tana kallo Dakta ya ɗauko ambulan ya miƙa wa Khadija, ita kuma ta karɓa ta saka a jaka, sannan ta fito ta shige ba tare da ta kalli inda Aisha take a tsaye. Da sauri Aisha ta ga bayan ta karɓa ta ce, "Khadija, menene haɗin ki da mutumin nan?" Khadija ta ɓata hannu ta ce, "Ina ruwanki? An baki ajiya ta ne?" Aisha ta ce, "Ko ba a bani ajiyar ki ba, ni yar uwarki ce kuma dole in gaya miki gaskiya. Khadija, mutumin nan faɗan iska ne, kowa ya san ɗan iska ne. Menene haɗin ki da shi in da har za ku fita a mota kuma ya ɗebi kuɗi ya baki?" Khadija ta ce, "To tunda kin matsa lallai sai ki ci, to aure na ce zai." Da mamaki ta ce, "Aure?" Ta ce, "I, aure na. Ya gaya ma Abba ya ce ba zai bar ni in je ƙasar waje ba sai dai tare da mijina, shine ya ce zai aure ni sai mu tafi mu zauna a can." Aisha ta ji hawaye na taruwa idan ta ce, "Kuma kin sai kika yarda da haka? Yanzu kin yarda da gaske auren ki zai?" Khadija ta ce, "Sosai ma ko, kin ga yadda ya zauce gaba ɗaya akai na ko duk da dai ya min girma, amma na yarda zan aure saboda in cimma muradina. I have big dreams a duniyar nan. Ke kina gida baki san abin da duniya take ciki ba. Komai fa na duniyar yanzu sai da kuɗi. In baka da kuɗi ka zama banza, ko da kuwa a cikin ƴan uwanka ne ko a cikin abokananka. Kowa yanzu a duniya so yake ya ga ya fi sauran mutane ɗaukaka. Ni gaskiya tsarin da nake yi wa rayuwata tsarin hutu ne. Ni ba zan iya rayuwar wahala ba. Kin ga yanzu ke kin yi registration ɗinki, zaki sake SSCE, ki apply medicine, kuma kina da kwakwalwar karatun nan, don haka na tabbatar zaki iya. Ni kuwa fa kowa Allah ya yi masa kyauta a duniya na, ke sai ya baki ƙwaƙwalwa, ni kuma sai ya bani kyau. Why is it okay for you to use your brain to get what you want and not okay for me to use my beauty?" Yanzu kam sosai hawaye yake zuba a idon Aisha. Ta gama fahimtar cewa ‘yar uwarta ta yi nisa, ba za ta ji kiranta ba. Tana goge hawayen ta ga Khadija har ta shige gida. Rana har suka je gidan anti babu wanda yi wa wani magana. Kowa da abin da yake lissafa. Suna zuwa Aisha ta wuce ɗaki ta alwala ta sallar magarib. Tana jiyo hayaniyar Khadija a falo tare da Hafiz. Dama sallah akan lokaci ba daman ta yi ba. Ta ɗauko wayarta tana tunanin abin da za ta ba ta san ɓata wa Umma rai, amma kuma dole ta gaya mata halin da Khadija take ciki dan a ɗauki mataki da wuri, dan ta tabbatar har cikin ranta cewa dakta ƙarya yake da ya ce zai auri Khadija, da akwai abin da yake so a tare da ita, da ya samu kuma shi ne zai watsar da ita ya nemi wata. Bugu ɗaya Umma ta ɗauka. Sai da suka gaisa sannan Aisha ta fara yi mata bayani a nutse, ta gaya mata gaskiyar abin da ya faru ranar da dakta ya zo gidansu, da yadda Khadija ta samu namba ɗinsa, da kuma halin da suke ciki yanzu. Duk da cewa a natse ta yi mata bayani, amma ba ƙaramin tashin hankali Umma ya yi ba. Sai da Aisha ta yi ta ƙoƙarin kwantar mata da hankali sannan ta shi yake na, "Aisha, kin daidai da ka gaya min. Na gode, Allah ya miki albarka. Zan ga abban ku sai mu sa abin da za a yi." Daga haka suka yi sallama suka ajiye wayar. Can dare har Aisha ta kwanta bacci, Khadija ta shigo ta ɗaka mata duka a hannu, ta farka a gigice tana kallon. A take ta karanto ɓacin rai a fuskar Khadija ta ce, "Hankalinki ya kwanta munafuka. Kin haɗa ni da Umma da Abba kin ji daɗi, kin hana ni karatu a nan ƙasar, kuma waje ma ba za ki bar ni in fita ba. To ta Allah ba taki ba. In dai ni ce wallahi nan ganin nan ba sai dai ki kanki ki sha bakin ruwa, dan sai na samu ci gaba a rayuwa fiye da yadda ke tunani. Ko Umma ta kuma Umma ta ce za ta gobe ta zo din, in ta zo ke da ita kwaɗanta ni ku cinye." Aisha ranar ta jima ba ta yi bacci ba, hankalinta ta duk ya tashi, kuma deep down ta san ba akan maganganun Khadija ba ne ba, kuma akan halin da Khadija ta saka kanta a ciki ba ne ba. It is something totally different, but what is it? Ya ilahi. Anan na kawo ƙarshen littafin Aisha Humaira, littafi na 8, sai mun haɗa a littafi na 9.